Shin kai ma wayanka tana hanging ko tana yin slow? Idan ka san wayanka tana fama da wannan matsalar, to ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Daga yau in Allah ya yarda wayanka za ta daina yin slow, kuma ka san menene yake sa wayanka take wannan slow ɗin. Na farko, akwai dalilai guda uku wanda dukkanin wata waya da take yin slow ba ta wuce waɗannan dalilai guda uku. Na farko, a cikin application da suke cikin wayanka akwai manya-manyan applications da kake ɗaukowa, ko sun fi ƙarfin wayan naka, ko kuma application ɗin ba sa kan ka'ida. Wannan yana sa wayanka ta ɗauki zafi ko ta rinƙa yin slow. Na biyu shine baka da cikakken memory, wato kan wayan nakan ba babba bane ba, ba zai ɗauki wannan application ɗin ba. Na uku shine rashin sabunta application, wato baka yin updating na application ɗin naka. Dukkanin wani application yawancin su ana yin updating nasu, to kai baka zuwa kana yin updating. In ka shiga cikin za ga yana ɗan rirriƙewa, ko kuma za ka ga wayan naka yana yin slow. Duka waɗannan abubuwan suna jawo waya ya rinka tafiya a hankali a hankali, rashin updating. To yadda za ka yi ka gyara wannan abin shine, na farko za ka je ka cikin setting, za ka shiga wato setting. Bayan ka shiga setting, sai ka shiga application. Za ka shiga application, sai ka shiga running apps. Za ka shiga running apps, sai ka tsaya. Bayan ka shiga, sai ka tsayar da dukkanin wasu application a cikin wannan running apps. Za ka shiga dukkan wani application da ka tabbatar baka amfani da shi, to sai ka tsaye da su. Sai ka tsaye da su gabaki ɗaya, saboda suna daga cikin abubuwan da suke jawo maka slow ko kuma wayan ka dinga gani yana hooking. Duk yawanci idan baka amfani da waɗannan application ɗin, akwai application da yake wata da watanni ma baka ɗauka ba. To irin waɗannan application ɗin ne zaka rinka tsaye da su daga aiki, ba za su rinka yin aiki ba. Na biyu, bayan ka gama da wannan, ka gama tsaye da waɗannan application ɗin da baka amfani da su, sai ka je cikin files. Aka je files, sai ka shiga clean up. Bayan ka shiga clean up, sai ka goge dukkanin wasu, za ka ga wasu abubuwa kamar viruses a ciki. So in ka shiga, su ma waɗannan za ka goge waɗannan. Su ma za mu yi bidiyo a kansu da kuma cutarwa da suke ba wa ainihin waya. Sai mataki na uku, bayan kayi mataki na farko, kayi na biyu, sai ka je mataki na uku. Still da ka sake komawa cikin setting naka ne. Bayan ka shiga setting, sai ka shiga software update. Bayan ka shiga software update, sai ka duba application wanda ba kai updating nasu ba, saboda akwai application ɗin da wani sai wata da watanni baya updating. To sai ka shiga irin waɗannan applications ɗin, sai kai updating nasu ga baki ɗaya, idan kana da isasshen data kenan. In baka da isasshen data, dole sai ka bari ka zo ka lokacin da kake da isasshen data tukunna za ka yi. Na huɗu shine na ƙarshe, bayan ka gama dukkanin waɗannan abubuwa, sai ka yi restarting na wayan naka, wato ka kunna wayan, ka kashe wayan, ka sake kunnawa. Bayan ka kashe wayan, sai ka sake kunna, sai ka dan bata minti 1 ko minti 2 haka. To daga nan in Allah da za ka ga wayan naka ta daina ɗaukar zafi kuma ta daina yin wato ainihin yin slow. Waɗannan su ne matakai da ake bi da kuma dalilai da yake sa waya ya dinga ɗaukar zafi da sauran. Kada ku manta ku rinka yi mana share na bidiyoyinmu, kuma ku rinka yi mana subscribing da like, saboda mu rinka samun ƙarfin gwiwa wajen yin bidiyoyi da zai rinka taimaka muku, wanda zai rinka nuna mana cewa tabbas kuna gani kuma kuna amfanuwa da wato ainihin bidiyoyinmu. Idan kuma kana da wani tambaya ko wani abu yana damun wayanka, ka rubuta mana shi a comment section, saboda mu gani iya ilimin da muke da shi. Insha Allah za mu yi bidiyo a kai, kuma za mu yi maka bayanin yadda za ka yi dalla-dalla. In ma ba mu sani ba, muna da waɗanda suka fi mu ilimi. Insha Allah za mu je mu same su domin su tabbatar sun koya mana wannan abu, kuma mu zo mu koyar da ku domin taimakawa.